Littafin Wata Ƙawar Tafi Guba, littafi na takwas. Ai baki ci ta shiga ɗaki baki zauna ai da ke to masu yara. Ta dawo ta zauna tana dariya, ta ɗora tagwaye kan cinyar Jawahir. Jawahir ta riƙe su tana musu wasa saboda tana son yaran sosai. Mami ne da ta ga sun nutsu sun gama shiriritansu ta fara yi wa Jawahir faɗa da nasiha. Daga ƙarshe Asima ta ɗora da nata. Jawahir jin su take amma ba ta jin za ta ɗauki ko kaɗan, domin ma shiga suke tana suna fita ta can akan wata riƙe mijinta hannu bibbiyu. Ita dai a cewar ta Shahid kaɗai za ta yi ma haka. To jama'a, ku ji min Jawahir da tsiya, sai ka ce ba ita ba ne take kuka akan WhatsApp. Lallai fa maganar Asi gaskiya ne, zallan ƙara'i take ta bugawa, ƙara'in ma na holewa. Mami ne ta kira sunanta a lokacin ne ta ɗago ta kalle ta, sannan ta ce, "Na'am mami." Oh, baki ma ji me muke faɗa ba ne? Ina jin kuma na ku ci gaba mana. Ta shirga mata ƙarya alhalin kaɗan ta fahimta a magana. Ta ce, "To Allah da ya kyauta, kin ɗauka ne? Zan gyara mami." Daga nan ta sake cewa Asi, suka koma normal, aka yi ta hira kamar da. Asiya ta ce, "Kin ji labarin daɗin na ya rasu ne?" Jawahir ta dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi, yaushe kenan?" Asi ta ce, "Wallahi ya rasu tun lokacin da Mus'ab ya sake ta. Ni ma a bikin nan ne bakin ƙawayenmu nake ji suke faɗa." Jawahir ta ce, "Allah sarki, to Allah ya ji kansa da rahama." Asi da Mami suka amsa da amin, suka yi ta zama har 11. Mami ta ce da Jawahir su tafi gida. Jawahir bata so haka ba don turo bakin nan da ta yi kamar me. Mami ta ce, "Ke auren naki zaki baro ki zo ki tare min a nan gida auta? Ba auta." Jawahir cike da shagwaba ta ce, "Ni fa gara ba ga Asi nan ba, tun biki na bata koma ba tana nan a nan, sai ni ne za a kora." Mami ta ce, "To ai ita ma mijinta ne ba ta izini, kuma yanzu haka ma baya gari ne." Asi ta yi wa Jawahir gwalo ta ce, "Ki bar haɗa kanki da ni fa yarinya, dan ni yanzu ni da mami sai Allah, kuma daga nan ma gidan momi zan wuce yau da yamma saboda mijina jibi zai dawo." Jawahir kamar za ta fashe da kuka ta miƙe tare da cewar, "Shikenan, tunda korata kuke na fahimci yanzu duk ba ku so ta, ba zan ƙara dawowa ba." Sahib da Mus'ab ne suka fito, sai da suka yi dariyar maganar ta ya kalli Jawahir ya ce, "Haba kanwata, me duniyan ne?" Ta ce, "Babu ruwanka da ni kai kuma, ba har da kai za a haɗa baki a min auren dole ba. To ki haƙuri kanwa, shikenan. Yauwa sister, yanzu na ji sauƙi." Murmushi ta ce, "What of your batun gift nawa?" Dariya ya ce, "Yanzu nan ma kuwa ai ba matsala. To Allah ya kawo ta ƙwarai mai hankali irin nawa." Shi da Mus'ab suka tuntsire da dariya suka amsa da amin ɗin. Mus'ab ne ya musu sallama suka wuce gidan gaba ta shiga yanzu kan da kanshi sai da ya mamaki. Ita ma ta yi haka ne domin kawai idan su ya Sahib da kuma mami da suke kallon su, amma ba dan taso ba. Mota ya ja suka koma gida. Ne kuma nake cewa ku biyo ni a sannu a sannu, hankali hankali, domin jin yadda labarin zai kasance a cikin littafi na takwas. Alhamdulillah. Life keep on moving. A gidan Mus'ab dai babu wani canjin da aka samu, domin Jawahir ba ta ɓoye masa son Shahid ɗinta a fili. Shi dai haka yake ta haƙuri da ita. A raina ne kuma na ce, tabɗi, haƙuri ai ya zama dole Mus'ab. Wasa-wasa suka shiga wata 2 da aure, babu wani abin da ya shiga tsakanin su na auratayya sai da aka yi komai. Yanzu dai abin da ya da sauƙi, sa'an da ya yi kawai shine idan baƙi ko abokanansa ko danginsa suka zo ba za ta nuna musu komai ba, free take sakewa da su. Haka zalika ranar za ta kula da shi matuƙa, wai tana yin haka ne saboda tsaro. Ni ko na ce, lallai kam, menene ne me yanzu zaki tsare tunda kin ce ba kya yi? Sai doctor. Ayya, Asi ne ta daka sallama amma shiru take ji, sai da ta shigo falo ta samu Mus'ab a zaune, abin duniya duk ya dame sa. Ta zauna suka gaisa, ya kawo mata drinks. Ta ce, "Ina mutumiyar nawa?" "Tana ciki, bari na kira ta." Ta ce, "Wait, wait, wait, bari in tambaye ka, an samu wani canji a alaƙar ku kuwa? Na ga kamar somehow kake kamar hankalinka ba a kwance ba." Ya yi murmushi domin ya kare ta, ce, "Alhamdulillah, ke dai kam ke da mami kun kyauta sosai." Asi ta ce, "Mus'ab kenan, ka gaya mini gaskiya." "Alhamdulillah da ka faɗa ba zai wadatar da ni ba, saboda kowane musulmi yana cikin godiya ga Allah ne, tilas da ya gode masa." Ajiyar zuciya domin bai san me zai faɗa mata ba, zaman doya da manja suke yi still har yanzu. Ta ce, "Mus'ab kenan, feel free and talk to me. Ba ni da kamar Jawahir a ƙawayena, haka zalika har yanzu ba ta da kamar ni, don haka ka yadda da ni, ba wai ina nema na ji sirrin ku ba ne." Ya murmushi ya ce, "Haba maman tagwaye, babu zancen rashin yadda tsakanina da ke, ba na son abin da zai haɗa Princess da mami ne kawai.
Ta ce, "Ok, na gane kenan, ka fi so ka yi ta cutuwa kenan saboda ka faranta mata yadda take so kenan akan haka. This is not good. She is your wife, dole ta maka biyayya." Ya murmushi ya ce, "Maman tagwaye kenan. Ina kika baro tagwayen ne?" Ta ce, "Suna gidan momi tun da safe." Ya ce, "Lallai kan yau ba ku shirya da mutumiyar ba ne, ba za ku shirya da mutumiyar ba tun da dai baki tawo mata da yaranta ba. Bari na kira miki ita." Asi ta yi murmushi ta bisa da idanu, a ranta ta ce, "Ayya Mus'ab." Ƙofar Jawahir ya fara knocking. Asi tana jin muryan Jawahir lokacin da ta ce, "Me ne kake ta mini knocking a ƙofa?" Ya ce, "Maman tagwaye ne ta zo." Da sauri ta ce, "Da gaske kake?" Ya ce, "Ƙwarai, tana falo." Asi na jin su kuma ta san tabbas haushin tana jin haushin yadda Jawahir ke yawan Mus'ab magana babu girmamawa. Don haka dole za ta gwada wa Jawahir hakan ɗin kuskurenta. Bata yi mata wata wata ba ta miƙe ta bar gidan. Mus'ab yana biye da na biye da ita suka sauko daga sama, amma wayan suka gani Asi babu ita, ba alamar ta. Jawahir ta kalli Mus'ab ta ce, "Ina take kenan?" Wace ni ma fa tambayar da nake wa kaina kenan. Jawahir ta ce, "Idan bata zo ba ne ka faɗa min na koma na kwanciyata. Wallahi Asi ta zo kuma ni na taho na barta a falon nan, shi yasa na ce bari na kira miki, na kira ki." Jawahir mamaki ne ishe ta. Suka gama leƙe-leƙe ta koridon gidan ne babu Asiya, dole suka haƙura. Mus'ab ya nufi gateman ya tambaye shi, ya ce ai ta fita yanzu kuma ya ga ta tari keke napep ta shiga. Mus'ab ya ajiyar zuciya ce, "Allah dai ya sa lafiya." Ya dawo gida da ɗakin Jawahir ya nufa, ya shaida mata abin da mai gadi ya faɗa. Ita ma mamaki ta, to me yasa Asi ta tafi haka? To kawai ta ce masa. Yana fita ta fara kiran lambar Asi, cikin rashin sa'a ta ji ta wai unavailable. Asi ta koma gidan mominta, ta bi ta ɗauki tagwaye ta koma gida. Mijinta ya ce, "Gimbiya, na ga kin dawo da wuri haka." Ajiyar zuciya ta ce, "Jawahir ba ta da dama wallahi." Ya ce, "Ya aka yau ke da Jawahir ɗin kuma? Dama akwai ranar da za a ji kanku ne?" Ta ce, "Kai dai ka bari wallahi, tabbas Jawahir tana yin abin da bai dace da ita ba. Me ya faru ne?" Ta labarta masa komai. Shiru yana jinjina abin. Hakuri ya bata, ta ce, "A hankali zaki nusar da ita, ba wai ke haka ba. Kin san dai bata da kamar ki a halin yanzu." Murmushi ta ce, "That is my husband, that is why. Ina jin daɗin yadda kake bani shawarwari akan al'amurana. Thank you so much, na gode." Wannan kenan. Bayan sati ɗaya da faruwar hakan, ko in ce zuwan ta gidan, Asi ne a gidan mami. Wayar mami ta ɗauka ta fara typing na text, sai da ta gama sannan ta yi sending wa Jawahir. Jawahir tana kwance ta ji wayar tana ringing, ta ɗago kawai da sauri ta ga lambar mami. Tana buɗe saƙo ta ga kamar haka: "Auta, kin kyauta min da abin da kika yi. Ashe duk faɗan da na yi miki baki ɗauka ba ko? Ya yi kyau, tunda ban isa na faɗa miki ba. Ki ci gaba da duk abin da kike buƙata in yana da kyau. Kada ki yi tunanin ban san abin da ke faruwa a gidanki ba. To Asi ta zo ta faɗa min komai kuma na gode da kyau. Sannan kuma kada ki yi tunanin zuwa gona tunda ba ki jin magana ta. Ki je gun duk wanda kike jin maganarsa, wanda kika ɗauke shi a matsayina, amma ba gidana ba." Zaro ido ta ce, "Na shiga uku, menene har Asi ta faɗa wa mami?" Asi kuwa tana ganin ya shiga ta goge saƙon da ta tura ɗin, ta ci gaba da sha'aninta. Lambar wayar da Shahid ya kira mami da shi lokacin biki ne ya yi mata murna. Asi ta kwafa a wayar mama saboda tsaro. Bata zama ba ta koma gidanta. Jawahir hankalinta duk ya tashi, ta rasa yadda za ta yi da ranta. Sake-sake take yi ko Mus'ab ne ya faɗa wa Asi wani abu wadda ta je ta faɗa wa mami. Haka ta kasance. Wannan takaitacce kenan. A gefe ɗaya kuwa, bayan kwana 2 da faruwar haka, Asi ta daka wa Jawahir sammako. Lokacin da ta shige gidan, Mus'ab yana nan ya cire ya ci ɗauko take away daga leda yana jerawa a dining. Ta yi masa kallon me haka? Ya yi murmushi ya ce, "Barka da zuwa dai aminiyar mu." Ta kalle shi sannan ta ce, "Mus'ab, a gaskiya sakarcinka yayi yawa idan da na Jawahir har da laifinka, saboda ba haka take a gidan mami ba. Ita take komai bayan akwai masu aiki, tana girki, ba za ta zauna haka ba. Amma wai yanzu ba za ta iya yi maka girki ba ko?" Ya murmushi ya ce, "Kawar mu kenan, ke ma kin sani kawar taki sai a slow." Ta nemi guri ta zauna ta ce, "Yanzu ƙarfe nawa ne?" Ya ce, "Ƙarfe 9:38," ya bata amsa a taƙaice. "Bacci take kome? Bari na duba ta." Ya haura sama direct ɗakin ya tura, ya tsaya ya yi sa'an a buɗe yake. Daidai fitowarta daga wanka kenan da tawul a jikinta. Ta watsa masa wani kallo cikin ɓacin rai ta ce, "Malam, lafiya zaka shigo min ɗaki?" Ya ce, "Asiya tana falo tana jiran ki." Bai jira amsar ta ba ya fito da sauri. Jawahir ta sauko zuwa ƙasa. Jawahir tana kallon Kallonta ita ma kallonta take, ta sauke idonta, ta zauna kusa da ita tare da cewar, "Na gode wa Allah da ya kawo min ke." In ta ce, "Na me kenan?" Ta ce, "Ban san me wa mame ba, sai kawai gani ne ta min sako wai ta gode tun da bana jin maganar ta. Ƙarshe kuma take ce ke kika faɗa mata komai. Me na yi kenan? Kin ga kenan laifina ne. Wallahi in dai gaskiya ne zan faɗa miki, baki kyauta ba, ba ki kyauta wa mijinki, amma babu komai tunda haka kika zaɓa wa kanki a halin yanzu haka. Ba dan dalili ba da ba gani na zaki a gidanki ba, ni ma na yanke kafa." Jawahir ta dafi ƙirji ta ce, "Na shiga uku, me na yi ne haka?" Ta ciro wayanta ta fara dialing na namban Dr. Shahid har sai da ya katse ba a amsa ba. Yana yankewa sai ga kiran shi ya shigo, ta amsa, da sallama suka gaisa. Ta ce, "Hanka halina da kai kenan, wato halin nan naka yana nan har yanzu, bayan zan aje ma ba a amsa wayar mutum sai dai a kira sa. To dama akan maganar da muka yi da kai ne, yanzu haka ina gidansu, ga ta nan ku yi magana." Ban san me ya ce mata ba, sai ne ta ce, "To bari na bashi." Ta mika Musa wayar, ya ce, "Ga doctor, ku yi magana." Da sauri Jawahir ta miƙe za ta wabce wayar. Asiya ta ce, "Me kike haka ne? Baki da hankali ne?" Musab ya gaisa da doctor. Daga bisani doctor ce, "Da farko ina muku murnar biki, Allah ya baku zaman lafiya da 'ya'ya na gari. Sannan mun yi magana da Asi akan abin da Jawahir ke maka, shine ta ce ko zan mata magana, shi yasa na ce to yanzu ta baka wayar domin mu gaisa na kuma baka haƙuri, ka bani izinin na yi magana da ita in ka amince." Musab ya ce, "Na gode sosai, ka kyauta mini, kuma komai kishi na ai ba zan hana ka magana da Jawahir ba, bayan da za a yi na raba ku, don haka you are free." A nan ana wata bayan ta gama fashewa da kuka tana cewa, "Shahid, dama ka tuna kana tune da ni, baka manta da ni ba, shine ka manta da rayuwata tsawon lokaci haka, shi yasa ka yi min abin da ka yi mini, ko ka kyauta mini." Da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi shiru. Daga bisani kuma ya ɗora mata da nasiha mai shiga jiki da kashe zuciya. Cikin kuka ta yi masa godiya, sannan ta tambaye shi yaushe zai dawo Najeriya. Ya ce mata sai in ta nitsu tukunna ta ji maganar da yake faɗa mata. Ai ko ta ce, "Insha Allahu duk maganar da ka faɗa mini zan yi shi, duk abin da ka ce ne zan yi shi." To shikenan Jawahir, ina miki fatan alkhairi, Allah albarkaci rayuwarki. Kuka take sosai kafin su yi sallama. Daga nan kuma kai tsaye ɗakinta ta koma, ta hau gado ta fara sabon kuka na tunowa da masoyinta Shahid, ashe yana nan bai manta da ita ba. Asi kuma daga nan ta tattara ta yi tafiyar ta, ta koma ta ba wa mami labarin komai. Ta yi ta mamakin al'amarin Jawahir, ta ce, "To Allah dai ya sa da gaske take." Asi ta ce, "Amin, in an kwana biyu zan je na gani ko ta sauya." Mami ta ce, "To mu gode wa Allah, Allah ya muku albarka, Allah muku albarka." Bayan watanni 6 da faruwar hakan komai dai, cikin watanni 6 nan abubuwa da dama sun faru. Gida tsaf kamar yau aka fara shigarsa, haka zalika kasaitaccen falon gidan ma yana nan fes fes. Jawahir ne na hango ta, ta ci uban kwalliya a cikin leshi pink color, ta kashe ɗaurin nan tana saukowa daga step. A hankali take takunta har ta iso zuwa ƙasa. Ido na bita da shi kamar ban taɓa ganin ta ba. Dining table ta nufa inda nake binta da ido, haka ta nufa ta zauna. Mus'ab ne na gan shi a zaune yana karyawa. Ta ja kujera ta zauna tare da cewar, "Me haka ne? Zaka ci abinci da kanka ba zaka kira ni ba? Tunda yanzu kam na fito ai sai ka bani cokali in ciyar da kai ko?" Gwalalo ido na ne cike da mamaki, na ce, "Tabɗi, yau dai kan zanga ikon Allah. Mus'ab ɗin ne da Jawahir ɗin shi haka? Kai kai kai, lobewa." Haka suka gama karyawa, sai wani nan da suke, sai wani nan nan da mammanne wa juna suke. Direct falo suka koma suka zauna suna kallo. Ta saka ta ƙara ƙara tare da riƙe cikinta. Da sauri Mus'ab ya tallafo ta yana mata sannu. Ta buɗe idanunta tana kallon sai ce, "Sorry maman baby, babyn ne yake miki naushi a ciki ko?" Kawai kai ta ɗaga masa ya ce, "I'm sorry once again. Yadda bebin nan ya wahalar min da ke, ni ma insha Allahu zan rama miki. Muddin ya zo duniya sai na wahalar da shi, sai na yi masa bulala fiye da 50 da naushin da ya miki." Ta ce, Me sunan doctor zaka daka? Ai ba zai yiwu ba." Nan take ta ɓata rai, aka fara shirin daro kuma tunda zai daki mai sunan doctor. Ya ce, "I'm sorry my princess, wasa nake miki. Ai mai sunan doctor ko wani ya taɓa a nan ba, ko wani ya taɓa shi, to sai inda ƙarfi na ya ƙare, ba dai a taɓa mai sunan doctor ba." Murmushin jin daɗi kawai ya ta yi, ya sa hannu yana shafa cikin nan nata. A halin yanzu dai zuwa yanzu kan hankalin kowa ya kwanta. Jawahir tana kula da aurenta yadda ya kamata. Yau dai da yamma da Asi ta kawo mata ziyara. Bayan sun gaisa ne ta ga Mus'ab ya dawo. Jawahir ta miƙe ta shiga hidima da mijinta baya kama hannun yaro. Asi ta zaro ido tare da kallon su. Jawahir ta ce, "Maman tagwaye, wannan irin kallo haka na menene?" Asiya ta ce, "To me zan ce? Ai gani na yi abin naku yana so ya fi ƙarfin idanuna ne." Jawahir ta ce, "To."
Ku ne fa kuka ce na kula da shi, na kula da aure na. To yanzu kuma kun fara min complain wai ina abu yana yawa. Ta ce, ba complain ba ne, kawai dai ina mamaki ne yadda aka yi kika yi hakan. Jawahir ta ce, to tashi ki shige ciki ko kuma ki rufe idon ki malama, ki bar sa mini ido ne da mijina, bana son iskanci. Asiya ta ce, da kyau. Allah sarki, ni ma kaina abin dariya ya bani, waye ga jirgin leda da soyayya. Jawahir ta kilkile da dariya ta ci gaba da bawa Musab abincinta. To yanzu dai duka duka dai a nan zan dakata a wannan ɓangare, zan koma ɓangaren Nana domin na ga wace hali take ciki. Kun ga dai mun jima ba mu waiwaye ta ba, kusan tunda Musab ya sake ta dai ba mu waiwaye ta ba. To a je gefe guda, lokacin da na isa gidan su Nana, na tarar duk abin duniya ya dame ta, ta rasa mai ke mata daɗi a duniya. Ba ta jin za ta iya barin Jawahir ta rayu da Musab saboda samsam ba su dace ba, don haka duk wani hanyar da za ta bi ta raba su sai ta bi shi. Wannan tunani da ta yi ne ya hana ta yin sakat, ya hana ta zama, sai kai kawo take a falo. Wani murmushin mugunta na ga ta sake, da alamun ina ga ta sama wa kanta mafita kenan. Waya na ga ta ciro ta kira wani namba, ta ce, "Hello the boy, ina son ganin ka a gidan Otman nawa anjima." Ok, ta yi hangen ya ta ci gaba da murmushi kawai. Jawahir da Musab na hango su sun fito daga mota, hannunsa riƙe da kayan shopping bag na sayayyar bebin da suka yi, wadda daga scanning ne aka sanar da su cewar namiji ne a cikin ɗin. Yanzu daga asibiti suke, sun je an duba lafiyar ta ne da kuma na abin da ke ciki, suka wuce wajen sayayya. A falo suka zo suka baje suna hutawa. Asi ne ta bugo mata waya cewa da yamma tana zuwa. Jawahir ta ce, to sai kin zo, gashi mun yi ma little doctor shopping, yanzu ki zo ki gani in yayi tukunna. Jawahir ta ce, to sai na zo ɗin ke kan. Ƙarfe 2:30 Musab ya shirya zai je gidan su Mamma, inda zai ɗauko Nabila ta zo ta riƙa kula masa da maman bebin su zuwa lokacin da za ta haihu. Murmushi kawai yayi ya ce wa Jawahir, maman doctor, ya na ga kin haɗa rai ne? Ta ce, ba na so ka tafi ne kawai, ka zauna sai na yi ma Nabilan waya ta zo. Ta ce, to shikenan, zan faɗa wa Mamma, kuma kin ga rabon da na je gidan Mamma fa kwana 3. Ta ce, kawai ni wayo zaka mini habibi, ba wani nan. Ya ce, sorry princess, ba Asim mu za ta zo ba ne an jima, kin ga sai ta taya ki hira. Ni fa bana buƙata ka tafi ka bar ni ne kaɗai a gida, sai dai in mu tafi tare. Ya ce, a'a princess, bana so ki sha wahala, kin ga yau ana rana, kuma na yi alkawari daga fitan da muka yi yau sai kin haihu sannan ki sake fita. Zaro ido ta ce, sai na haihu fa kace, lokacin da yawa fa. Ya ce, babu wani yawa, wata ɗaya ne fa, kamar yau ne. Ta ce, sai shi kenan sai zauna har wata ɗaya ban fita ba? Ka ba zan iya wata ɗaya ban je gida ko ban ga mamena ba. Ya ce, kenan kina so ki riƙa wahalar min da little doctor mu kenan? Ta ce, ba zan yi abin da ma zai wahalar da baby ba. To shi kenan, idan kuwa haka ne, you must stay at home. Abi? Okay, to ka siyo min chocolate mai kyau. Okay, bye bye, love you. Love you too. Ya matso kusa da ita ya manna mata kiss a kumatu. Allah sarki kumatu na. Ta riƙe jikin rigansa tana jan wayansa. Ya ce, what? Ta ce, selfie mana habibi, ka yi kyau fa sosai. Ya miƙa mata wayar nan ta kashe musu selfie, sun yi kyau sosai, gwanin ban sha'awa. Har na tuno da namu selfin ɗin. A bakin motarsa ta ƙarisa suka yi bankwana, ta raka shi ya tafi. Murmushi take sosai, sai hawaye kawai ya fara biyo baya. Ta share da sauri ta shige gida. Tana komawa ta kira Asi, ƙawata, ya baki zo ba ne? Kai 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 kai, yaushe yamman ma yayi ne? Da Allah malama ki zo da wuri, kin ga fa Habibi ya tafi ya bar ni ne kaɗai a gida, duk gidan babu daɗi. Asi ta ce, ni fa zan bi gida na kai tagwaye gun momi ne tukunna. Ta ce, da Allah ki taho da su mana, ni fa gaskiya zaman gidan nan bana buƙatar shi ne kaɗai, ki taho da su duka. Asi ta ce, kai kai kai, jimin Jawahir dai, sai ka ce kullum ba ke kaɗai kike zama ba, iskancin banza. Ta ce, haba mama, haba mana Asi, maman tagwaye, da Allah ki zo, za mu ɗan taɗi ne da yawa kafin magariba. To shikenan, bari na shirya zan zo yanzu. Amma fa tagwaye tun wankan safe ban sake musu wanka ba, kuma mai kula da su ma tana wani aikin ɗin, don haka ni ba zan yi musu wanka ba, sai dai in na kawo su ki yi musu. Shikenan ki zo zan musu, na yadda zan yi musu wanka har ma da kwalliya. Haka kawai ta kashe wayarta ta kunna TV tana kallon fim ɗin nan domin ya rage mata tunani. Ba da jimawa ba bacci ya ɗauke ta, kawai sai jin muryar mutane ta yi a kanta. Asi da kanta take driving na mota wadda mijinta ya saya mata, mota ne mai kyau, red color ne roba. A ƙofar gidan ta yi fakin. Mamaki ne ya kama ta lokacin da ta ga motoci biyu a ƙofar gidan. A ranta ta ce, Jawahir ne, Jawahir na neman abokin taɗi ne, to gashi ta samu.
Baƙi har motoci guda biyu. Kafin ta gama tunani ta ji ihun Jawahir. Bata aune ba ta ga kattin mutane maza ne katti-katti sun fito da ita, sai ihu take suna janta, ba su bar ta ba, tana turjewa. Da sauri Asiya ta fito daga mota ta nufo wajen su tare da cewar, "Kai, su waye ku? Me ta yi muku? Me haɗin ku da Jawahir ɗin?" Ai bata ankara ba sai ta ji an mata wani uban duka a baki, an manna mata take da manna mata gama bakinta yadda aka yi wa Jawahir. Haka ɗungume su aka jefa su a mota, da wani wawan gudu aka bar wurin. Tagwaye suna cikin mota sai wasa suke, ba su ma san me ke faruwa ba. Sun kai minti 10 kafin su fara kuka a mota, sai kiran "Mommy, Daddy, mommy, daddy" suke. Wata kyakkyawar mota ne na ga ta danno kai ƙofar gidan da yamma. ‘Yan mata ne biyu guda a cikin motar, Hanifa da Nabila ne suka fito cikin takunsu na ‘yan gayu. Kai kai kai, ai da ba don ina da ‘yar gayu ba ni ma da sai in ce Nabila ta mini. Mota na ga sun buɗe, ga kukan yara a ciki. Da sauri suka je wajen suna leƙawa. Tagwaye ne, tagwayen Asi ne. Nabila ta ce, "Kamar yaran Asi White." Kai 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 kai, kawar Anti Jawa ko? Hanifa ta ce, "Su ne ma." Nabila ta ce, "To me yasa ta bar su a mota a waje?" Hanifa ta ce, "Wa ya sani, gashi sai kuka suke, mu shiga da su kawai." Suka ɗauki tagwaye suka rufe mota suka shige gida. Falo babu kowa, mamaki ya kama su, haka suka haura. Duk ɗakunan babu su, babu kowa, babu shiru, labari ba su ba labari. Tsoro ne cika zuciyoyinsu. Nabila ta ce, "Me ke faruwa a gidan ne? Yara a waje a mota, a cikin gida kuma babu kowa." Hanifa ta ce, "Mu duba gateman ko zai san wani abu." Dare suka je ɗakin mai gadi, suna turawa suka same shi a kwance, kansa na zub da jini ba kaɗan ba. Wani uban ihu Nabila ta sa, Hanifa duk ta tsorata, ta tsure ba kaɗan ba. Ta toshe wa Nabila baki ta ce, "Kada su zo su ma su zo su tafi da mu." Shi shiru in suna kusa fa. Ta buge hannun Nabila suka yi waje, motansu suka shiga tare da tagwaye, suka ja mota a 360 suka yi gida. Sai da suka bar wannan area sannan ta yi fakin tana mai da numfashi gefen titi ta kira ya Mus'ab. Tashin hankali wadda ba a sa maka rana. A ruɗe ta sanar da shi abin da ke faruwa, yadda suka tarar a gida. Wani uban ihu da ya ta maimaitawa, "What?" Ta sake maimaita masa bayani. Mamma da take kusa da shi ta ce, "Me ya faru ne?" A rikice sanar da ita. Salati ta hau tare da cewar, "Bari na zo mu je gidan yanzu, ina su Hanifan?" Ta jawo hijabi suka fita ƙofar gida, suka haɗu da Papa da Big Brother, ta sanar musu halin da ke faruwa ake ciki. Dukansu suka shiga ruɗani. Papa ya buga polisawa waya ya sanar da su, ya kuma musu kwatancen gidan Mus'ab ɗin. Ya ja motarsa shi da Mamma sai gida. Big Brother da Papa a motarsa suka bi su. Ba da jimawa ba sai ga motar polisawa har biyu sun zo gida dai wayan babu su ba labari. Mai gadi ma an tarar da shi, wani polis ne ya ɗauke shi suka yi asibiti da shi. Kusa da wayar Jawahir da ke kan kujera suka ga farar takarda. Mus'ab hannun shi na rawa ya ɗauka fara karantawa kamar haka. Ka yi mamaki ko? Kada ka damu, Jawahir da Asiya suna nan lafiya ƙalau. Idan har kana buƙatar su tsira da rayuwarsu, to kai abin da nake so. Ba zan taɓa cutar da aminiyata ba. Idan har ta kyautata amintakarmu, ni ma in har na kyautata amintakarmu, ba zan cutar da aminiyata ba. Ka san Jawahir aminiyata ce tun yarinta. Sannan ba zan cutar da masoyiyar mijina ba, saboda ni ma ina mutunta soyayya. Kana da zaɓi biyu cikin zaɓuɓɓukan da zan baka. Ko ka saki Jawahir saki uku ka aure ni, ko kuma ka rasa rayuwarta har abada da wannan shegen ɗan da yake cikinta. Saboda ba zan bari kowace mace ta haihu da kai a duniyan nan ba idan ba ni ba. Idan ka gama shawara ka neme ni, ka san namba na. No other person but me, Nana. Ba wani ba ne ya aikata maka haka, ni ce nan Nana Khadija. Ya rage gare ka. Musa bai san lokacin da ya fashe da kuka ba, tunaninsa kada Nana ta cutar masa da Jawahir da bebinsa. Papa ne ya karɓi takardar ya karanta ya miƙa wa polisawan da ke wajen. Duka sun yi mamaki a ce mace ne za ta iya aikata wannan aika-aikar. Umma cikin kuka ta ce, "Har da Asim ma, ita ma kuma mai ta ci mata da za ta haɗa da ita?" Papa ya ce, "Ina yaranta?" Mus'ab cikin kuka ya ce, "Suna wajen su Nabila." Papa ya tararrashin Mamma da Mus'ab har suka shige. Daga bisani polisawa ya ce, "Ina nambar Nana?" Mus'ab dai bai da garantin nambanta da kansa ko a wayarsa ma, don haka kawai wayan Jawahir ya fara laluba. Da yana gama dubawa, sunan da yake kai Nana ne, NN babu. Sai daga baya ne ya tuno da sunan da ta sa wa Nana.
Tun suna school. Kai tsaye kawai sai ya danna M, abin da ya gani kenan lambar Nana. Haka ya gani sunan da yake kai ya fito. Ya ɗauki namban ɗin ya sa a wayarsa, ya miƙa wa polisa wannan ya saka a wayarsa shi ɗin ma. Polis ɗin ne ya ce, "Insha Allahu za mu yi abu na farko da za mu fara yi shine mu san inda suke. Kai kuma ka kira ta kaji, mu kuma za mu yi bincike ta hanyar amfani da network wadda take aiki da shi da lambarta." A wajen ne ya try na lambanta amma switch off. Papa ya ce, "Ba ta da wani lamba bayan wannan kuma? One sim take aiki da shi tun da Khadija take, bata taɓa aiki da wani sim da ya wuce guda ɗaya ba. Kuma tana da wani lambar da zan gani a wayan Jawahir." Papa ya ce, "Wallahi ni damuwa ta ɗaya shine kada ta cutar da su, musamman ma Jawahir, cikin da take jikinta." Papa ya ce, "Insha Allahu Allah na gaba da ita, babu abin da ta isa ta musu, kwantar da hankalinka. Yanzu abin da za mu yi shine mu nemi mijin ƙawar mu sanar da shi abin da ke faruwa." Motan Asi da ke waje suka duba, suka yi neman duniya ba su ga wayarta ba, dole suka haƙura. Gashi Musab ba shi da masaniyar wajen aikin mijin Asi. Nana kuwa a gefenta gudu take ta shirarawa a mota tamkar wadda za ta tashi sama. Wani uban gida ne na ga ta je ta yi fakin ta fito kai tsaye, babu wani abu. Babban falo na ga ta nufa inda ta tarar da kattun samarin nan suna ta holewa, suna shan giya, suna wasannin su. Da sauri suka nitsu suka mata barka da zuwa. Ta ce, "To ina suke?" The boy din ya ce, Suna ƙaramin room ɗin can." Ok, abinda ta furta kenan ta haura ɗakin. A durƙushe suke a ɗakin ɗin, dukansu bakinsu a manne da manya-manyan selotef, hannayensu duka a ɗaure da igiyoyi, ba su da halin motsa baki bare su yi magana. Ta ƙirƙire da wata mahaukaciyar dariya, kai tsaye cikin Jawahir ta kai hannu ta shafa ta ce, "Wow, congrats, kin yi ƙoƙari, kin kusa ajiye masa abin da zai tarwatsa rayuwarku." Jawahir banda hawaye babu abin da take, ta juyo gun Asi ta ce, "Asi White, ke kuma ko? Ina mai tabbatar miki da cewa very soon za ki dawo Asi Black, ba Asi fara ba, ko za ki dawo baƙa. Zan yi maganin ki. Saboda ina sane da duk hidiman da kike yi akan zaman lafiyar mijina Mus'ab da wannan shegiyar 'yar talakawan. A tunanina kamata ya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke wajen ganin mun ci gaba da zama tare, saboda mu ne ɗaya ni da ke, mu ne masu abin duniya, masu kuɗi, ba wai talaka da bashi da komai ba. Ina mai tabbatar miki da cewa za ki gane kin yi kuskure da kika kama Jawahir a kaina, saboda za ki ga illarta. Muna nan a nan, wata rana sai mijinki ya zo ya ce ita yake so, kin ga daga nan za ki tsane ta, zai tsane ki, duniya da dukiyarsa na ya zama nata." Asi ta watsa wa Nana mugun kallo da harara, a zuciyarta tana ƙara jin tsanan Nana na ƙara shigarta da halayyarta. Nana ta ce, "Wonderful, wonderful, harara ta kike yi? Da kyau don ubanki. Asi, taurin kanki ya ƙara burge ni, tun muna school na sha faɗa miki hakan. Ko da yake gara ma ke baki yi laifi ba, baki min laifi ba. Ubanki da abin hannu yana da shi. Wata kuma a gidan ƙosai da koko ta fito, sai zallan kanane miji saboda ta ga abin duniya. Ta ga abin duniya ne ta wani kanannaɗe shi da kyan fuskanta. Tana gama magana ta watsa wa Jawahir wani mugun kallo. Salatif ɗin da ke bakinsu ta cire ta ce, "To shikenan, kuna da damar magana, duk mai magana a cikin ku ta yi." Jawahir cikin kuka ta tambaye ta, "Haba Nana, me na yi miki? Me na yi miki da zaki saka mini da wannan hukunci? Me na tsare miki a rayuwa?" Da sauri Nana ta juyo ta dube ta tace, "Abu ɗaya kika tare mini, shine mijina Mus'ab. Idan fa baki manta ba na faɗa miki Mus'ab yana da kwalitin da duk wata ƴa mace za ta so shi. Tsiyarsa ɗaya, ba shi da abin duniya. A lokacin da na fahimci yana da abin duniya kuma, sai da na bi hanya mafi sauƙi da zan mallake shi, kuma na mallake shi, daga baya kuma ya koma hannunki. To tabbas ba zan bar ki ki wani abu ba, zan ƙwace Mus'ab daga hannunki again, kamar yadda ƙwace alewa a hannun yaro ba shi da wuya. Sha sha sha, wawuya, yar talakawa. Da fatan kin fahimci me kika tare mini yanzu." Asi ta ce, "Wallahi kin cika muguwar mahaukaciya, jahila, dabba, jaka, makira wacce ba ta ƙaunar rahamar Ubangiji. Nana, kashe ire-irenku a duniya tamkar kashe Fir'auna ne, wadda dama zai ba ma mutane sukuni su rayu. Amma ba ki sani, Allah yana gaba da ke, babu abin da za ki iya yi mana idan har Ba da amincewarsa ba. Sha sha sha, makwaɗaiciyar abin duniya, wawuyar banza. Nana ta yi murmushi ta ce, da kyau Asi, kin fi wannan shashashan ƙawar taki ma ɗaukan zafi. Ga ta ita da nake so na ɗauki mataki a kanta ma bata ɗauki zafi kamar ke ba. Ban san me yasa ba, ko da yake ba sai na nemi dalili ba. Ba ni da lokacin ku. Abin duniya kike kwaɗayi ko? Kika ce ni ma ina kwaɗayin shi, to zan samu very soon. Ba abin duniya kaɗai ba, har da mai abin duniyan, wato Musab. Ina tausaya miki Jawahir, zuwa lokacin da Musab zai dawo nawa. A gaban ki zan juya shi san raina. Daga nan ta fice daga ɗakin. Jawahir ta kalli Asi ta ce, ki haƙuri Asi. Wannan abin ya faru da ke ne a dalili na, ni ce silar shiganki wannan matsala, tunda ni ne na gayyace ki zuwa gidana da wuri. Ashe tsautsayi ne yake jiran mu ne da ke. Ki mini afuwa, ki yafe mini. Ta fashe da kuka. Asi ta ce, ba na so kina bani haƙuri. Duk abin da kika ga ya shafe ki to ya shafe ni. Ni fa amintacciya ce a duniyar nan, ke kaɗai ke ce amintacciya ta. Ina ji da ke duk cikin ƙawaye mu tun a makaranta. Ban san me yasa ke kuma Nana take gaban ki ba lokacin. Ko da yake baki san dalilin kalar ta ba ne a wannan lokaci, shi yasa da kuma rabon tsautsayi. To ina so ki riƙe ni kamar yadda na riƙe ki. Duk wani farin ciki ko baƙin cikin naki to nawa ne, za mu jure mu raba shi tare. Ki mini wannan alƙawari. Jawahir ta ce, babu abin da zaki nema a gare ni ki rasa. Kin mini halarci a rayuwata gaba da baya, dama haka ake so. Na miki alƙawari Nana. Ki ɗauki ƙawancen mu a matsayin ƙaddara da kuma na miki alƙawari ba abin da zai raba mu. Ƙawancen mu da Nana kuma ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara da kuma rabon wahala. Na gode da ƙaunar da kike mini Asi. A ɗaya ɓangaren ko a can police station kuwa, bincike suke like no order, kamar an sace 'yar shugaban ƙasa, saboda yadda Musab ya ɗaga hankalinsa akan lamarin. Kowa na cikin tashin hankali tsawon kwana 3 ba tare da jin labarin komai ba, har zuwa yau layin Nana baya shiga gidansu, kuma an je ya fi a irga, a kulle yake da babban kwaɗo. Asi da Jawahir suna cikin wahala a kwanakin nan da suka yi kwana ɗaya, samun abinci sau ɗaya suke a rana, ga zafin tsiya a ɗakin. Tabbas Nana ta cika mara imani. Asi bata tuno da tagwayenta ba sai da daddare suka faɗo mata, lokacin kusan ƙarfe 10. In ta zura Jawahir ta tambura ta ce, Asi menene? Asi cikin tashin hankali ta ce, tagwaye na, na bar su a mota a ƙofar gidanki fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salati ta ce, yanzu ya za mu yi? Allah ka sa yaran nan suna nan lafiya, kuma Allah ka sa ba su ga yaran nan ba. Dukansu hankalinsu ya tashi. A lokacin Asi ta tuno da wayarta da yake jikin aljihun wandon jeans ɗinta. Ta kalli Jawahir ta ce, wayana yana aljihuna, bari na kira daɗin su. Ta ce, alhamdulillah. To amma ta ya za a yi ki fito da wayan har ki kira shi hannunki na ɗaure? Ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba mu da mafita, shikenan tagwayena. Jawahir ta ce, ki bar faɗin haka Asi, ki yi fatan alkhairi, insha Allahu suna cikin kulawar Ubangiji. Haka suka dangana saboda ba su da wani solution na fitar su daga nan. Alhamdulillah. Wannan kenan har yanzu daga cikin littafin Wata Ƙawar Ta Fi Guba, littafi na 8. Allah sarki, rayuwa kenan. Tabbas wata ƙawar ta fi guba, kamar yadda wani abokin ya fi bom. Muna nan cikin littafi na 8, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. A gefe guda ko na ci gaba da labarinmu na Wata Ƙawar Ta Fi Guba, kada dai ku manta na faɗa muku wannan labari ne da ya faru da gaske a wannan lokaci da muke ciki. Al'amarin Nana kuma sai a hankali, ko sallah ba ta barin su su yi bare ma su yi wani abu, ko da yake ita bata san ma darajar sallan ba bare ya dame ta ko kuma ta bar su su yi. Asi ta kalli Jawahir ta ce, sista, yanzu ya za mu yi wayan nan ta fito? Ko tsalle zan yi wayan ta faɗo? Jawahir ta ce, to idan kika yi tsalle wayan ya faɗo, idan ya samu matsalan da ba zai mana amfani ba fa? Ta ce, to shikenan, yanzu har yaushe za mu kasance a nan? Gashi muna da waya babu damar mu yi amfani da ita. Jawahir ta ce, to ki bari zuwa gobe da safe mu roƙe ta, in ta amince ta kunce mu mu yi sallah, kin ga daga nan sai mu ciro wayan mu yi aiki da ita bata sani ba. Ta ce, to idan kuma bata yadda ta bar mu ba fa? Kin san fa ya aka yi jiya ma kafin ta bar mu mu yi sallah mun sha fama da ita. Jawahir ta ce, kar ki damu, mu gwada, ina tunanin kada wayar ta samu matsala ne ta zo bata amfane mu ba, kin san muna da tsananin buƙatar waya a halin yanzu, ko saboda mu ji labarin tagwaye ma. Asi ta ce, to Allah ya kawo mana mafita, amin amin. Ta faɗi haka, inda ni ma da kaina tare da membobin tawagar group ɗinmu duk mun taya ku da addu'a, mun amsa da amin. Washe gari babu Irin roƙon da ba su yi wa Nana ba akan ta kunce su su yi sallah, ta ce ba zai yiwu ba. Haka suka haƙura sai da ta kawo musu abinci a plate ɗaya ne kamar kullum. Sannan ta ce su ta kunce musu hannu ɗaya hannu ɗaya, ta ce, "Na ba ku minti 10 ku gama ci na ɗaure ku." Yunwan da suke ji kaɗai ya ba kaɗan kaɗan ba ne. Ga abincin da ta kawo musu ɗan kaɗan ne a ƙasan plate, babu yadda suka iya. Dole Asiya ta haƙura ta bar wa Jawahir abincin ɗin saboda juna biyun da ke tare da ita ba ta so ta wahala. Nan ɗin ma Asiya, Jawahir ma ta ce sai dai Asiya ta ci abincin don ba za ta iya ci ta bar ta ba. Ina da ta nuna mata illar zama da yunwa a matsayinta na mai juna biyu, dole ita ta haƙura. Nan kuwa haka ta haƙura ta ƙyale, ta miƙe ta je falo ta bar su, ta miƙe kan doguwar kujera kafin su gama cin abinci. Kwanciyar ta ke da wuya kuwa ta kwanta tana jira su gama, cike da tausayin tagwayen nan tana kuka. Jawahir kuma rarrashinta take sai da ta yi kuka mai isar ta ta bari. Kamar wasa Jawahir ta ce, "Ashi, Asiya, tashi mu yi alwala kafin mu dawo mu samu mu rage sallolin da ke kanmu kafin ta dawo." Ta miƙe kenan sai ga waya ya faɗo daga jikinta, har ta manta da wayan ma. Ta kalli Jawahir, ta kalle ta da sauri ta ce, "Waya ne fa." Ta jawo ta gani a kashe, ta kunna. "Kunna mu gani in bai samu matsala ba." Ta faɗi haka ta sauri tana kunna wayar, lafiyar ta kalau sai dai caji kan babu. Da sauri ta ce, "To ki abu da sauri, kin san a mota na sa caji, little kuma bata bari yayi cajin ba, shi yasa na cire." Ta kira daɗin, ki kira daɗin su muje. Kafin ma ta yi kira kawai cikin ta ya wani irin, cikin Jawahir ya wani irin juyi da wani murɗawa da ya mata, wani uban ihu da ta suke tare da kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil. "Ki taimaka min Asiya, zan mutu, zan mutu in bar duniyan nan, ki taimaka min, ciki na zan mutu." Hankalinta gaba ɗaya ya tashi, babu abin da take sai zuba mata ido kawai. Ta rasa me za ta yi mata. Can da cikin ya lafa mata ta kwanta, idanunta a rufe kamar mai bacci. Har yanzu tana riƙe da cikinta saboda yadda take jin tsananin azabar da ciwo. Kafin ta kira kowa saƙo ya shigo wayar ta, mijinta ne turo mata saƙo kamar haka: "Assalam my Asi, da Allah idan kin kunna wayar ki kin ga saƙo na ki sanar da ni, ki kwantar da hankalinki, Allah yana fiye yana gaba da Nana. Very soon za ku fito daga kaidinta. Ku miƙa wa Allah, ku ci gaba da addu'a, ki kula min da kanki, kana ki kula da cin abincin Jawahir saboda ba a buƙatar mai juna biyu ta zauna da damuwa ko kuma yunwa. Hakan zai cutar da abin da ke cikinta. Ki kwantar da hankalinki. Tagwaye kuma Hanifa da Nabila sun ɗauke su suna magun mominki a halin yanzu haka." Wani ajiyar zuciya ta yi lokacin da ta gama karanta saƙon nan, a zuciyarta ta furta alhamdulillah. Bata yi wata wata ba ta danna masa kira, ringin ɗaya kawai ya ɗauka kamar menene mai jira. Babu wani gaisuwa ce, "Kuna ina ne yanzu? Ina ta kai ku?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ban ma san inda ta kai mu ba, amma na ji Jawahir ta ce tsohon gidansu ne wanda yake GRA, tsohon gidan suna na ne wadda suka bari tun muna nursery school fa. A halin yanzu abin da ya dame ni ma shine Jawahir tana kwance, ban ma san me yake damunta ba, cikin ta ciwo yake yi, kuka take sosai. In tsoro na kawai kar wani abu ya same ta. Ku zo ku cece mu ku kai ta asibiti." Mijinta ya ce, "To yanzu a ina kuke?" "Ni dai ban san gidan ba, amma dai Jawahir ta tabbatar min da tsohon gidan suna na ne, GRA ne unguwan, amma ban isa in gane a gidan yake ba. Ɗakin da dai muke kam, ɗaki dai na ga an rubuta room 3 ne. To bari yanzu ki turo mini adireshin wurin." "To zan turo ma yanzu." Ba da jimawa ba ta kira mishi. Lokacin da ta tura masa nan take shi kuma ya forward ya tura polisa wannan da Musab. Yana gama komai sannan ya sanar da Big Brother. Suka haɗu da Musab da polisa wannan, suka fi haɗu da mijin ofis da mijin Asi, suka bi haɗu a ofis suka tafi. Mota biyar suka ɗauka, ɗaya Musab ne da mijin Asiya, ɗaya kuma Big Brother ne a ciki, sauran ukun kuma polisawa ne da Fafa a cikin mota ɗaya. Dukansu gudu suke tamkar waɗanda za su tashi sama ko kuma masu gasan tsere. Haka suka iso tsohon GRA, gidan da aka tsare su Jawahir da Asi. Polisawa ne suka zagaye gidan gaba da bayansa ta ko'ina. Mijin Asi ne ya kira wayar, tana amsawa ta fashe da kuka ta ce, "Jawahir ta suma, Jawahir ta suma. Ban san ya zan yi da ita ba, ina tsoro kada ta tafi ta bar ni. Dan Allah ku taimaka ku zo ku kai ta asibiti a duba ta." Mijinta hankalinsa a tashe ya ce, "Subhanallah, to yanzu ina take?" Cikin kuka ta ce, "Tana nan a falo, ina ga kamar bacci take." "To ko kuna ina ne?" "Muna wani room ne dai, na ga an rubuta room 3 a saman ɗakin." "To ga muna a ƙofar gida, amma fa ki nutsu, tare da polisa muke." Kai tsaye suka shige gidan. Nana suka tarar da ita a falo tana bacci. Ga kwalbar giya na whisky wadda ta sha, ga kuma totolin da Benylin duka waɗanda ta shanye ta kwanta. Polisa ne suka tsaya a kanta da sauri, saura suka haura sama room 3 suka fito da su.
Ciki duk ya ɗori ruwa. A kwance Jawahir take a mawuyacin hali, bata farfaɗo ba. Asi tana riƙe da ita, kanta na kan cinyar Asi, tana mata addu'ar da duk ya zo bakinta. Ba tare da ɓata lokaci ba Mus'ab ya sungume ta sai mota, bai ma jira batun polisa ba. Asi ma suka fito tare da mai gidanta da Big Brother. 'Yan sanda kuwa suka kama Nana. Wata ce ta fito, na ga ta zabga mata mari. 'Yan sanda biyu ne suka sha kularta suka sa ta a mota. Mata Asiya ne ta shiga motar da aka sa Jawahir tana riƙe da ita. Mus'ab ne ke jan motar. Big Brother da mijin Asiya suka shiga motarsu daban, yayin da polisa ma suka ci sanana suka yi gaba. Direct police station suka tafi da ita. Jawahir kuma aka yi asibiti da ita, inda ni kuma na tattara na gida nake cewa godiya da yabo ga Allah. Duka duka a nan zan dakata a cikin littafi na 8, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na 9, mai yiwuwa kuma na ƙarshe ko kuma ba na ƙarshe ba, mu dai je zuwa kawai.